Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Burin Hindu, kashi na 22. Sun kai mintuna 2 a haka kafin ya ce, yunwa nake ji sosai. Tana lafa a ƙirjin shi ta amsa mishi da nima haka. Dago ta yi, da kuma ya fanki mu fita. Da ita ma sai ta ji ya ƙara mata yunwar. Gani yake kamar ba ta sauri saboda hanjin shi da yake kullewa. Ni kan bari in fito da mota kafin ki ƙarasa shirya. Hamza ya faɗi yana juya ya zura takalmansa ya fice daga ɗakin. Hanyar waje ya nufa, ya kama ƙofar ya buɗe. Ga mamakin shi, ƙaton kwando mai hannuwa ya ci karo da shi a bakin ƙofar. Tunanin farko da ya fara zuwa ran shi shine jariri ne a ciki. Yanda kwandon yake a lulluɓe, sai da ƙirjin shi ya doka. Dan ya sha ganin hakan na faruwa a fina-finai, amma in dai jariri ne zai yi kuka dole ai. Ganin ‘yar takarda a makale ya sa shi tsuguna ya ɗauka, yana duba, kafin ma ya karanta ya gane rubutun Abdulhafiz ne. Injiniya AH kawai aka rubuta a jiki. Ɗaukar kwandon ya yana shigowa da shi cikin gidan cike da mamaki. Tsuguna ya fara buɗe leda da aka yi amfani da ita aka lulluɓe kwandon. Yana cin karo da kuloli a shirye tsaf. Fito da suye ya buɗe na farko. Dankali ne soyayye da waina ƙwai, sai ƙamshi ke tashi yana ƙara mishi yunwa. Ya sake buɗe wani, farfesun kayan ciki ne. Allah ne kawai zai saka maka Abdulhafiz. Hamza ya faɗi yana gode wa Allah da kyautar Abdulhafiz a rayuwar shi. Sai yake jin kamar Abdulhafiz bai taɓa mishi wani abu da ya ji daɗinsa irin yau ba. Miƙewa tsaye yana zaro wayar shi daga aljihun shi. Ya kira Abdulhafiz ɗin. Bugun farko ya ɗaga yana sallama. Abdulhafiz, Hamza ya kira, yana rasa abin da ma zai ce. Yana jin ƙaramin tsakin da Abdulhafiz ya ja. Menene? Ya buƙata. Yar dariya Hamza ya. Na gode. Na gode Abdulhafiz. Yadda ya magana ya sa Abdulhafiz faɗin, kai ma baka da hankali dama? Ya kashe wayar daga ɗaya ɓangaren. Ƙamshin me nake ji? Yayin da fitowar ta kenan ta faɗa yawunta na tsinkewa. Abinci Abdulhafiz ya aiko mana. Hamza ya bata amsa. A bayar da ta saka a jikinta ta cire tana cilla kan kujerar da ke falon. Tare suka tattara kulolin suna dawowa falon. Suka zauna dirsha. Babu wanda yake magana ɗauko plate. Akwai cokula a ciki, da babu ma hannu za su saka. Ita kam Hindu bata ma san ko yunwa da take ji ba ne, amma ta kwana biyu bata ci abin da ya mata daɗi haka ba. Hindu mun kusa cinyewa, Hamza ya faɗi da mamaki a muryar shi. Ka san yunwar da nake ji kuwa? Hindu ta amsa shi tana saka nama a bakinta. Ba mu yi bismillah ba, ko ke kin yi? Ya sake tambaya. Da girgiza mashi kai. Dariya yake yana sa ta dariya ita ma. Cikin nishaɗi suka ƙarasa cin abincin suna zamansa a falo don su samu nutsuwa. Kowa da tunanin da yake a ransa. Tare suka yi sallah a zahar. Hamza ya ja su sallar. Suna idar da azkar ɗinsa ta gyara zamanta. Tana jin wata gajiya na saukar mata. Hamza take kallo da yake karatu a hankali da wayar shi. Muryar shi na nutsar da abubuwan da bata san suna da tushe ba a zuciyarta. Tana ƙara jinjina ikon Allah da irin jarabta Hamza. Gashi ya mata wani irin kyau. Sai da ya idar ta ce mishi kayi kyau. Kallon kanshi ya ɗanyi yana kashe mata ido ɗaya. Kwalliya ne miki. Ta ɗan yi murmushi, duk da ta ji daɗi haranta. Ko dai za ka fita ba? Kai ya girgiza mata. Allah babu inda zan je. Sai za a je wani waje ake kwalliya? Ya tambaya. Shi zai iya yin wanka ya saka manyan kaya har da hula, kuma ya zaman shi a ɗaki. Miƙewa yana hawa kan gado ya zauna, ya miƙe ƙafafuwan shi. Ita ma Hindin miƙewa ta yi. Inda ta ga jakar sistem ɗinta, wanda sa'anta suka aje mata ta nufa ta ɗauko. Akwai soket ta gefen Hamza, ta fara saka cajar. Sannan ta haɗa da sistem ɗin nata tana janta zuwa kan gado ta ajiye. Ta ɗaya ɓangaren ta zagaya ta zauna. Me zaki? Ya buƙata cike da son sani. Ya san tana da sauran sati 2 kafin ta koma makaranta zangon ƙarshe. Kallo. Da ido yake bin ta har ta kunna sistem ɗin tana zama a gefen shi. Matsawa ya kusa da ita sosai. Ta kunna Korean film ɗin da bata fara kallo ba, wanda Bibi ta tura mata shi. Bride of the Century. Hamza ya karanta suna, yana mamaki inda suke samo sunaye haka. Kashi na farko yinda ta kunna, tana gyara zama, ta kwanta da kanta a kafaɗar Hamza. Ta sha mafarkin faruwan haka. Har a ido biyu tana hasaso ta zaune da mijinta suna kallo a system suna taɓa hira.
Yanzu da abin ya faru, sai take ganin kamar a mafarki, kamar wani zai zo ya tashe ta. Hana Hamza ta ji ya kama nata, yana haɗa yatsunsu waje ɗaya, ya damtse. Tana jin yanayin har cikin zuciyarta. Kallon suke a natse, suna son fahimtar inda fim ɗin ya dosa. Har kashi na farko ya ƙare. Hamza ya miƙa ɗaya hannun shi ya shiga musu da na biyan. Fim ɗin ya fara ɗaukan hankalin shi sosai. Yarinyar nan na da kyau, ya furta a fili. Shiru Hindu ta yi mishi bata ce komai ba. Sai da aka yi wajen minti 15 a tsakani, aka sake nuno jarumin fim ɗin tukuna ta ce, a haka ma ba lallai ka ga kyawun shi ba, sai ka nutsu tukun. Bata ƙarasa ba saboda zungurinta da Hamza ya da gwiwa hannunsa a haƙarƙarinta. Wallahi zaki sa na fasa kallon nan. Me yasa zaki nutsu kina kallon shi? Dariya Hindu ta yi. Oh, ashe babu daɗi. Harara ta yi kafin ya mai da idanuwan shi kan laptop ɗin. Ni ai ba har zuciyata na faɗa ba. Kin gani ma kin ja ban ga me aka ce ba. Ya ƙarasa magana yana miƙa hannu ya ɗan mayar da episode ɗin baya. Kallon suka ci gaba da yi. Ko da suka yi sallar la'asar ma kallon suka ci gaba da yi. Suna tattauna abin da yake faruwa a fim ɗin. Bata san yadda aka yi Hamza ya koma jikinta ba, ita da take jikinsa a kwance. Wajen 5:30 ta miƙe ta sauka daga kan gadon. Ina ka kai mana kazar mu ta jiya? Sai da ya tsayar da fim ɗin tukunna ya kwashe da dariya. Menene abin dariya? Baka jin yunwa kai? Kai ya girgiza mata. Ina ji wallahi, tun ɗazu. Kallon shi take yi. Ba na so in fara yin magana ne kawai. Tana cikin firij a kicin. Ya ƙarasa magana yana sauka daga kan gadon. Tare suka fita kicin ɗin, komai na mata bakunta. Tana mamakin kicin ɗinta ne haka. Tukunya ta ɗauka tana ɗaurewa, ta ɗora a kan gas ta kunna don ta ɗumama musu kaza. Ki sa a microwave mana, ina da ita a kicin ɗin sama. Hamza ya yi magana. Ita ta manta ma da wani abu wai microwave. Akwai a gidan yayarsu babba, amma ba su da shi a nasu gidan. Shi yasa tunanin ta yi amfani da shi ma bai zo mata ba. Duddubawa take a nata kicin ɗin ko ita ma an kawo mata, amma ba ta gani ba. Ta san wasu kayan sai a hankali za ta dinga fito da su. A yakan saman suka hau. Lokacin da ta gama ɗumaman an fara kiran magariba. A nan ɓangaren Hamza suka yi sallah, sai ka ɗauki kazar da sauran shawarmarsu da boga suka sake komawa ƙasa. Wata yayin da za ta sake ya ce mata me kuma za ki ɗauko? Allah zan ci gaba da kallon idan kika daɗe. Murmushi tai, lemo fa zan ɗauko mana, ta faɗi tana ficewa. Wani irin sama-sama take jinta saboda nishaɗin da take ciki. Gaba ɗaya ya wanke mata baƙin cikin da ta kwasa daren jiya. Shi kan Hamzan yau da sauƙi yake jin shi. Kamar zai iya zaman auren. Kamar babu wani abu mai wahala a ciki, kamar yadda yake tunani. Kallon suka ci gaba da yi har isha. Da suka idar ne ya sake jan su. Suka yi sallar raka'a nafila biyu ta godiya ga Allah da ya kamata a ce sun gabatar tun jiya. Amma hakan bai faru ba. Kallon suka ci gaba da yi har wajen 10 na dare, kafin zancen ya fara sauyawa. Tun da Hamza ya tashi wajen ƙarfe 4 tana jinsa, sai da ya fice daga ɗakin tukuna ta buɗe idanuwanta. Akwai wani abu da ya zo ya tsaya mata da ba shi da alaƙa da shekaran jiya samsam. Ta san jiya ne ya zama mata daren farko, da shi ma ya zo mata ba a yadda ta yi tsammani ba. Har ranta ta so jin yadda ita take daban da sauran mata da take da tabbacin Hamza ya yi mu'amala da su a baya. Ta so ya faɗa mata idan ita ɗin ce daban, ko kuma don mutuncin da ta kawo mishi ne. Ta so jin tarin alƙawarurruka a bakin shi a ƙasan irin wahalar da ta sha. Kunnuwanta a buɗe suke cike da shirin jin duk wannan abubuwan. Bata ce sai ya bata kujerar maka kyautar kawo mutuncinta ba, duk da ta san yana da halin haka. Amma idan ya faɗa mata yadda ita ɗin daban ce, yadda bai san abin da ya dinga yi da rayuwar shi kafin ita ba, za ta ji daɗi. Ya gaya mata ya samu duk abin da yake nema a jikin mace a tare da ita. Ya mata alƙawarin cewa tun daga ta, shi da wasu matan sai dai kallo daga nesa. Yadda ta tsammaci zai rikice a kanta ba haka ta ji abin ba samsam. Ga labaran da ta dinga ji da wanda ta dinga karanta kala-kala. San ba su koda kusan karya gado yadda ta hasaso ba. Ba ta ma jin idan akwai mutum a ɗaya ɗakin zai ji su. Jin shigo Hamza ya sa ta yi saurin lumshe idanuwanta. Shi kam kaya je ya ɗauko a ɓangaren shi. A kan gadon daga gefe ya ajiye su yana wucewa ban ɗaki. Da gaske ne akwai nutsuwa da ta zo mishi tare da macen da ta kasance tashi, halalin shi. Bai tashi da Hindu manna a ƙirjin shi yana jin wata irin dauɗa ba. Kuncin da kan ziyarce shi a duk lokacin da ya bi sauran matan, da dana sanin da yake ji san babu su a yau. Hasali ma sai yake jin shi daban. Ita ma Hindin sai ya ji ta daban. Ba sai wani ya faɗa mishi ita ɗin halalin shi bace. Sai dai a ƙasan duk wannan yana tunanin a ce ya samu mata masu yawan gaske da za su zama halalin shi.
Sai dai tunda shi ba basarake ba ne, musulunci huɗu ya halatta mishi zai iya samu ta wannan hanyar. Ko a mafarki kuwa bai hango kanshi da mata huɗu ba. Yana da ƙarfin riƙe su, amma ba zai iya ba. Da a ce kwana biyu ne, idan ya huɗun za a kwashe su a zuba mishi wasu, kamar yadda ake kiwon kaji, zai so haka. Har cikin ƙasusuwan jikin shi yake jin wani irin tsoro na ziyartar shi. So ɗaya ya kasance da Hindu, amma kamar ba za ta riƙe shi ba. Ita ɗin ita kaɗai ba za ta mishi ba, ba kuma ya san inda tunanin shi yake kai shi. Shi yasa ya sakarwa kanshi ruwan sanyi, yana yin tsalle gefe ba shiri, haɗi da miƙa hannun shi ya kashe shawar. Ya mai da numfashi, ruwan ya mishi bala'in sanyi, dole ya daidaita zafin. Bai fito ba sai da ya ɗauro alaula, ya zame towel ɗin jikin shi yana sake kaya. Zuwa lokacin yana jin kiran sallah ƙasa-ƙasa. Ƙafar Hindu ya fara bubbuga a hankali. Su duka ba wani baccin kirki suka samu ba. Amma idan ta yi sallah sai ta sake koma. Shi ma idan ya dawo ya gama tilawa da azkar, baccin zai sake koma. Hindu, ya kira a hankali yana sake dukan kafafunta. Tana jin shi tunda ba bacci take ba. Wani malolan bakin ciki ne ta ji ya taso mata. Ya za a yi a daranta na farko ya dinga tashinta kamar tana gidansu? Ko Asma ta san ta tsani a bubbuga mata kafa in za a tashe ta. Ta ma tsani a bubbuga mata ko ina, tunda ba nauyin bacci gare ta ba. Idan ka kira sunanta ma za ta ji. Ya yake so ta gane bambancin auren da ta yi da kuma gidansu? Ita yanzu tana da miji. Yadda ta hasaso zai dinga tashinta daban da yadda ya zo yana tashinta a yanzu. Ta ɗauka da ya fito daga wanka zai zo gefenta ya zauna. Saukar ruwan da yake ɗigowa daga sumar kanshi za ta fara ji a ɓangaren fuskarta. Kafin lallausan leɓensa a kan goshinta, yana kiran sunanta cike da soyayya. Ba ya zo ya dinga buga mata ƙafa yana kiran sunanta ga tsau irin haka ba. Hindu, tana jin shi sarai, idanuwanta sun fara tara hawayen baƙin ciki. Hindu, ki daure ki tashi, in kika yi sallah sai ki koma baccin. Hamza ya faɗi yana ɓalle maɓallar rigar jikin shi, kafin ya ƙara matsa yana zama a gefen gadon. Ta ji shi, ashe ya iya irin wannan zaman, amma ya mata ƙerere. Hindu, ya kira a hankali yana ɗora hannun shi a jikinta, haɗi da ɗan girgiza ta. Sai lokacin ta buɗe idanunta a hankali tana sauke su cikin nashi. Kwan fitilar da ya kunna, babu wadataccen haske a ɗakin, amma ya isa ta ga yadda ya yi wani irin kyau. Fuskan nan fayau da ita, kamar ta kai hannu ta shafi suma da ke kwance lublub a kan fuskar shi. Wani abu na miki ciwo? Ya tambaya cikin taushin murya. Kai ta ɗan ɗaga mishi a hankali. Sannu, tashi ki samu ki sallah. Ya ƙarasa magana yana miƙewa, haɗi da kama hannunta. Ya taimaka mata ta miƙe daga kan gadon. Hannunta na cikin nashi har ta tashi. Tana ƙoƙarin langaɓewa a jikin shi ya tare ta. Kar ki karya min alwala, Hindu. Shagwaɓe fuska ta, idanuwanta cike tab da hawaye. Bai kamata ya ce ta samu ta yi sallah ba. Ina ma laifin tunda ta tashi ya ɗauke ta ya kai ta ban ɗakin. Wankan ma da ya jira sun yi tare. Ni jikina ciwo yake min. Kallon ta yi, ya san dole jikinta zai mata ciwo, amma ba kamar yadda take nuna mishi ba. Shagwaba ce kawai take son ta mishi ba wani abu ba. Ya san me yake yi. Ba ita ce cikakkiyar mace ta farko da ya fara kasancewa da ita ba. Hannunta ya damtse yana janta zuwa hanyar ban ɗakin. Gaba ɗaya sai langaɓe mishi take. A dole da kyar take iya taka ƙafafunta. Inda masallaci zan fita fa. Hamza ya faɗi. Haka kawai ya ji dariya na son ƙwace mishi. Yanda ya san wannan rainin hankalin za ta mishi, da ya bata dalili mai ƙarfi na yin haka. Kallon shi ta yi, sosai idanuwanta suke cike da hawaye. Shi da yake da sabuwar amarya, ina ya ga ta fita masallaci. Ban hana ka ba ai. Ta ƙarasa maganar muryar tana karyewa. Numfashi ya sauke yana rasa abin da ya kamata ya yi. Irin wannan kulawa shi san ba sabonsa ba ne. Mace ma ba ta daɗe mishi balle har ya tsaya yana lallaɓa ta. Bai saba ba, kuma yana mishi wani iri. Hannun shi ya zare daga cikin nata, don da yana da tabbacin babu abin da ba za ta iya yi da kanta ba. Yanzu zan dawo, ki sa ruwan ɗumi sosai ki wanka. Ya ƙarasa yana juyawa. Cike da mamaki yadda take bin shi da kallo. Da gaske ficewa Hamza ya daga ɗakin? Da gaske ba zai taya ta yin wankan ba. Balle ta sa ran zai naɗo ta a tawul ya ɗauko ta ya kawo ta ɗakin ya kwantar. Hawayen da suka salalo mata ta sa hannu ta share. Ta lallaɓa ta shiga ban ɗakin. Shawarar shi ta ɗauka, ta yin amfani da ruwa mai ɗumi sosai. Kafin ta fito kam har jikinta ya mata daɗi. Doguwar riga ta samu ta saka, ta gabatar da sallah asuba. Tana zaune tana azkar, har ta ida ta karanta Ƙur'ani shafi 2, Hamza bai shigo ba. Hakan ya sa ta jan jikinta ta miƙe. Hijab ɗinta ta cire ta ninke.
Sannan ta koma kan gadon ta kwanta. Duka yadda ta hango safiyar yau, ba haka ta zo mata ba. Ita ta hango bayan Hamza ya naɗo ta ya fito da ita, ya samu kaya ya saka mata, ya kuma gama lallashinta, ta miƙe ta yi sallah. Kanta tsaye gaban madubi za ta yi ta sake tsantsara mishi kwalliyar da za ta sake rikita shi, amma komai bata shafa ba. Turare ma sabo da yi nesa ta ɗan fesa ta cikin rigar jikinta tun ma kafin ta yi sallah. Amma baccin da take ji a idanuwanta da kuma disappointment ɗin da ya danne ta, bai bata da wani zaɓi ba. Za ta ɗora laifin akan Hamza, da ya bata ƙwarin gwiwa da ta yi kwalliyar. Tana wannan mita a ranta bacci ya awon gaba da ita. Sosai take jin ta daban, komai na yi mata wani iri, da sanyi-sanyi take yin komai. Jiyan bata zo mata da wani yanayi ba. Sun fita da rana sun ci abinci ita da Hamza, amma fitar da suka yi da daddare ta mata daɗi ba ɗan kaɗan ba. Har Habila ya biya da ita ya kwaso mata ice cream. A ɓangaren shi suka kwana, bata samu duk abin da ta yi tsammani ba, amma ta samu wani abu daban. Yau kuma tunda suka yi asuba suka koma bacci, ba su tashi ba sai wajen 10:30. Dukansu wanka suka yi, tunda tun dare ya faɗa mata za su je su gaida Anna. Haka kawai sai zuciyarta take mata rawa, fargaba na saukan mata. Ta zaɓi kaya sun fi kala 5 tana mayarwa, har sai da Hamza ya ce mata ki kwantar da hankalinki, Anna ba ta da matsala. Kallon shi tai, me zan kai mata? In kai mata turare? Ɗan jim yayi kafin ya ɗaga ma Hindu kai. Ya san Anna da ƙamshi, za ta so turare. Kai Hindu ta jinjina, don Allah ki saka kowane kaya, kin ga yunwa nake ji. Riga da suke ta ɗauka na atamfa ta wuce ta bar shi a zaune. Saka ta ta fito da wata abaya da baba ya siya mata. Bai fi so biyu ta saka ba, saboda tana bala'in ji da ita. Nutsuwa ta ta ɗora ɗan kwalinta, ta feshe jikinta da turarruka masu sauƙin ƙamshi. Shi kan Hamzan kallonta yake ta yi saboda yadda ta yi mishi kyau. Banda jambaki da eyeliner babu wata kwalliya a fuskarta. Sai da ta samu leda ta zuba turarrukan wuta da aka kawo mata, da na sakawa a cikin kaya, da ma wasu ta ajiye a gefe, tukunna ta ɗora a bayarta. Tana ɗaure mata ta zauna mata ɗas a jiki. Mayafin ta ɗauka ta ɗora a saman kanta, ta yafa shi ta baya. Bata wani ɗauki takalmi mai tsini ba. Flat ta saka, sai jaka da ta ɗauka fara kalar takalmin. Muje? Ta furta tana kallon Hamza da yake jin kamar su fasa fita. Dan dai ya faɗa ma Anna za su zo, amma Hindin ta yi mishi kyau ba ɗan kaɗan ba. Kin yi kyau. Murmushi tai, kai ma haka. Ta furta. Ya saka shadda ne, golden mai haske, sai ɗaukar ido take. Ga ƙamshin shaddan mai tsada da ya haɗu da na turarurrukan shi. Miƙe waye. Ina wayarka? Ta buƙata. Hannu ya sa aljihu. Ya san hoto za ta ɗauke su, da haka ya cire wayar daga ki. Yana matsa kusa da ita ta ga ya ɗaga kamara yana ɗaukar su. Sosai suka yi hotuna wajen kala 10, don wani ma sai da ya sumbaci kuncinta tukunna suka ɗauka. Dariya suke idan suka yi wani style ɗin, kafin cikin Hamza ya ƙara. Ke yunwa fa nake ji, ki wuce mu tafi wallahi. Dariya tai tana ɗaukar leda da ya sa hannu ya karɓa suka fita tare. Har mota shi ya buɗe mata. Haka kawai sai take jinta da wani irin muhimmanci a wajen shi. Ba komai don har yanzu bai naɗo ta a towel ba. Ta san dabarar da za ta yi hakan ta faru. Bari dai ta samu ta kama zuciyar Anna. Hanasa Hamza yake tuƙin har suka isa gidan. Ya yi fakin yana fitowa. Kallon gidan Hindu take. Ya mata kyau matuƙa, duk da bai kai na Hamzan girma ba. Shi ya fara yin gaba suna shiga cikin gidan da sallama. Sosai gabanta yake faɗuwa. Kafin matar da ta sha ganinta a hotuna, kuma ba ta gajiya da mamakin cewa ita ce mahaifiyar Hamza, ta amsa masa sallamar. An! Hamza ya faɗi yana ƙara sa da fara'a a muryar shi. Da riƙe mata kafaɗu yana sambatar kuncinta. Ina kwana? Ya furta. Hindu na tsaye tana kallon su. Kai ba za ka ce ta zauna ba? An ta faɗi cikin yaren Shuwa. Duk da Hausa Hamza ya mata, tana mai da hankalinta kan Hindu haɗi da murmushi. Ina kwana? Hindu ta faɗi. Da alama tana jin Hausa. Kafin ta amsa Hamza ya ƙaraso inda Hindu take yana faɗin ki zauna. Ba ta yi musu ba ta samu kujera ta zauna, don ƙafafuwanta sun mata wani irin nauyi. Kujerar da take fuskanta ta Hindu, Anna ta zauna a kai. Ni fa yunwa nake ji. Hamza ya magana da harshen Anna ɗin, suna saka Hindu jin wani iri. Kar ki damu da shi kin ji ko? Kin tashi lafiya? Sai dai kafin Hindu ta amsa, wata siririyar yarinya da Hindu ta ga har ta fi Hamzan kyau ta fito. Jikinta sanye da doguwar riga irin ta mutanen Saudiya, kanta ɗaure da jan ɗan kwali.
Ta riga ta da inna lillahi, Anna ta yi Hausa. Kusan a tare Hamza ma da yake tsaye baki a buɗe ya ce an. Ko kallonsa Anna ba ta yi ba. Hindu kuwa ta kasa daina murmushi kafin yarinya ta ƙaraso ta zauna a gefen Hindu. Matar yayanmu, kallanta Hindu ta yi. Yaya ka gama ɓoye mana ita? Yau ga ta har gida. Dariya Hamza yi. Dama ku ne daga jan haƙuri ai. Gaisawa Hindu ta yi da Auta, da ta miƙe daga inda take zaune tana faɗin ni kan ban karya ba. Da sauri Hamza ya ce wallahi ni ma. Wannan karan Anna ce ta miƙe. Ku gama karyawa, ina zuwa. Dan ta ga Hindu a takura take. Yarinyar ta mata kyau, ta kuma burge ta matuƙa. San ba ta yi mata kama da irin tsagerin yaran nan na zamani ba. Tana bar musu wajen, Auta ta kama hannun Hindu ta miƙar da ita. Ki zo mu je mu ci abinci. Bashiri Hindu ta ajiye jakarta tana bin su. Suka ƙarasa wajen cin abincin suka zauna. Da kanta yarinyar ta zuba ma Hindu plantain da soyayyen dankali, ta kuma haɗa mata ti. Auta biki ganni ba ne? Hamza da har ya gaji da jira ya faɗi yana miƙa hannu ya ɗauki kofin shayin Hindu. Auta ta riƙe mishi hannu. Sake min hannu. Kallon shi tai. Ka bar mata nata dan Allah, zan haɗa maka yanzu. Da Fulatanci ta yi masa maganar, dan ba su saba yi wa junansa Hausa ba. Ajiyewa ya kuwa ta haɗa mishi nashi. Duk yunwa da Hindu take ji a kunyace take, su kam hira suke kamar bata wajen. Da alama ita ce ta takura kanta. Auta ma nan ta basu. Sai lokacin Hamza ya ce ke ba za ki ci abinci ba ko? To kar ki ce min kina jin yunwa Allah. Murmushi tai, da sauri sauri take cin dankalin kafin su ƙara fitowa. Sai dai har ta gama babu wanda ya fito. Falon suka koma, suka zauna ita da Hamza. Da alama flashin yawa Anna sai ga ta ta fito. Tafiya fa za mu yi Anna. Hamza ya faɗi. Kallonsa ta yi. A yi ta haƙuri kun ji? Allah ya ba ku zaman lafiya. Yadda ta sunkuya da kanta ƙasa. Hamza ne miƙe yana ɗaukar leda da ta ajiye ya ƙarasa ya miƙa ma An. Wai a baki Anna. Da murmushi ta sa hannu ta karɓi leda. Masha Allah, na gode sosai, Allah ya sa albarka. Miƙewa Hindu ta yi. Mun gode Anna, Allah ya ƙara girma. Sannan suka yi wa Anna sallama. Ta ce masa Abba ya fita, da haka suka wuce kawai. Suna fita daga gidan, yayin da ta sauke wani numfashi da bata san tana riƙe da shi ba. Matsoraciya, Hamza ya faɗi yana dariya. Na ce miki Anna ba ta da matsala biki yadda ba. Murmushi tai. Ai kuwa na gani. Na ɗauka kana da kyau sai da na ga Auta. Dariya ya sosai wannan karan. Faruk ya fi kowa kyau, duk za ki gansa a hankali. Mu biya mu siya abin da za mu ci da rana. Kai ta ɗaga mishi. Har dare ma, mu saka a firij. Shi ma kan ya jinjina mata. Suka biya cikin Republic, sannan suka wuce gida. To, a haka dai kamar abin zai ɗore. Ni dai har yanzu na matsa na ji me ya kashe auren Hindu da Hamza. Shin haƙurin Hindun ne ya gaza? Ko da gaske Hamzan ne ya gaji, ya ga ba zai iya nauyin auren ba ya rabu da ita. To ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.